أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To, walakin la ya'lamuna, amma ba su san cewa ce Ubangiji sai ya tona su ba. Ba wai suna yin wannan abu ba, Ubangiji sai ya tona su, ya ko tona su din. Domin me? Domin daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gaya masa duk munafikan, ya kira ma ɗaya daga cikin sahabbansa, duk ya gaya masa, duk ya rubuta su, aka yi linki, aka yi shiru, an san su dai. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai masa izinin ya yaƙe su ko a yi musu kaza ko a yi musu kaza ba, dan ka a ce manzon Allah na faɗa kuma da sahabbansa. To,
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, ga wata bankaɗan nan dai da Allah ya musu. Idan sun haɗu da muminai sai su ce muna jin daɗin imani tare da ku, kai imani yayi kaza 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 kaza. Wannan kenan magana su kenan tare da muminai. Amma wa idza khalau ila shayatinihim, idan suka keɓanta suka koma zuwa shaiɗanunsu, wato manya-manyansu a kafirci kenan, su masu gangariyar kafircin wanda su ba munafikai ba ne ba, in suka koma wurin sai kalu, sai su ce inna ma'akum, kai mu fa muna tare da ku. A sai kafiran su ce ya za ku ce kuna tare da mu a cikin kafirci bayan kullum kuna masallaci, kullum kuna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kullum kuna tare da mu'minai, ana fita da ku yaƙi, mu kuma ku zo ku ce mana kuna tare da mu, ya abin yake? Sai su ce inna ma nahnu mustahzi'un, wannan abin da duk kuka ga muna yi izgili muke yi, muna wautar da hankalinsu ne don su ga kamar tare da su muke, amma ba tare da su muke ba, ba kwa ganin muna ɗauko sirrinsu muna gaya muku. Sai su nutsu, sai to haka ne. Wa iza khalau, kaji fa dubi dukka ta ada'i Qur'ani can ci aka wa iza laqul ladina amanu, in suka haɗu da muminai, kaga a fili a fai kenan, ba sa ɓoyewa cewa sai su ce mu mun yi imani. Amma in suka keɓe khalau aka yi amfani da ita, ba a ce wa idza laqul ladina wa idza laqu shayatinihim ba kuma, a'a, wa idza khalau ila shayatinihim, sai sun ɓoye. To a nan aka gane shi sabo sai an ɓoye. Baka ga an faɗi khalwa ba? Eh, kuma haka yake ko ba na wannan ɗin ba, duk wanda zai aiki na alheri sai kaga baya jin tsoron a gan shi ko makamancin haka, an gane. Amma idan kuwa zai tafka ma'asi ne sai kaga sai ya ɗan kauce, sai ya ɗan ɓoye. Zaka idza khalau, in suka ɓoye daga su saiwa sai shayaɗinihim, manya manyan su. Kaga nan kuma aya ta tabbatar da za a iya cewa mutum shaiɗan, domin nan in suka keɓe tare da shaiɗanunsu mutane ake nufi, kangararru kafirai su ne shaiɗanu. Zaka akwai shaiɗani a mutum, akwai shaiɗan a aljan. Duk wanda yake wato zai ɗora ka kan hanya ba ta daidai ba, to sunansa kenan wannan shaiɗan na mutum kenan. Shi kuma shaiɗan na aljan, domin shaiɗan na mutum abokin shaiɗan ɗin aljan ne. Idan kai shaiɗan ya duro maka a matsayin Ya wautar da kai, ya darzar da kai. Allah ya taimake ka, kana da ƙarfin imani, da waswasin ya zo ka mai da wannan waswasin, to sai ya sake biyowa ta wani abokinka wanda shi sun shirya shi da shaidan ɗin sun daidaita. Sai ya zo ya ce wane ya kamata mu je wuri kaza, ka ce a haba wane muna kallo bayan Allah ya hana. Ce eh gaskiya ne, eh gaskiya ni ma na san ba daidai ba ne, amma ai ba abin da kake nufin can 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 ciki sai an yi hakan ba. Sai ta lallashinka, ko kuma ce to shikenan ni raka ni, kai ka tsaya ni in shiga. To daga nan fa sai ya shiga shi ma. To kaga shedanin mutum kenan, shedan din aljan ya haɗa kai da shi ya zo ya batar da kai. Da ka gane wannan, da ya zo wannan mutumin zai fara maka wannan, kana so ka gane shedan din ne, ce ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba a zuci zaka faɗa ba fa. Duk wanda ya zo zai ma zancen banza, zancen kauce hanya, ce ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To za ka ga ya tashi zai ce ah wannan ni ne ma shedan. To eh suka ce eh mana, to gashi, to sai ka ga ya tashi sai ya fushi. To haka ake so, ba sai ya fushi ba ya ce ka mai da shi shedan. To inna ma nahnu mustahzi'un, Allahu yastahzi'u bihim.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Ba su shaidan, su munafukai suna cewa kafirai, ba munafukai suna cewa wa kafirai cewa ai muna wa al'muminai izgili ne, mu wautar da hankalinsu, mu nuna kamar tare da su muke, amma ina ai a zuci muna tare da ku, suke gaya kafirai. To sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai musu sakamako irin wannan izgilin shi ma za a yi musu. Su ba da baki ma suke izgilin ba, to a aikace za a yi izgilin su. Hadisai na Bukhari da Muslim da kuma hadisin Muslim sun bayyana mana yadda za a yi wannan izgilin. Dan ce akai Allahu yastahzi, Allah zai musu izgilin su ma. Mushakala ake cewa wannan ababi na balaga. Ma'ana mushakala abu yanzu idan ka zo kai mummuna, ka mare ni na mare ka, to kai ka zo da mummuna, ni wanda ni ma na yi mummunan ne, ai ni ramuwa ce. To amma an kira ta jaza'u sayyi'atin sayyi'atu, shi ma an kira shi sayyi'ati, sayyi'a ce. To mushakala ake cewa wannan kawai dan ya zama iri ɗaya, irin aiki iri ɗaya. Yanda suka tafi da hankulan muminai, suka zaci su muminai ne bayan ku munafukai ne a nan duniya, to a lahira za a rama wannan. Shine Allah zai yi izgili su, ya sa musu sakamako irin na izgilin da suka yi a duniya su kuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Muslim cewa idan an tashi alkiyama, Allah zai ce duk wani mai bautawa wani abu, to abin da yake bautawa yana nan, ya bi shi. Saboda haka masu bautar gunki da masu bautar duk abin da suke bautawa ba Allah ba, rogogogogo sai ta kama su suna tafiya da su. Idan sun zo wanda za su kama mala'iku ko Annabi Isa ko Uzairu, ya ce a ni fa ba Allah ba ne dama, ku dai shiga wutan ku kaɗai. An gane, amma gunkuna su itatu duk sai su runguma wurr sai wuta duka, ba wanda zai rage a wurin. Sai munafukai su suna nan fa, sai a bar su su sai su ga kamar sun sha izgilin kenan ai. Sai su ce wato yadda suka yi a lahira a duniya kamar a nan lahira ma sun sha ɗin kenan. Eh, basirarsu ta kai. Sai su zama da su da muminai, a muminan da fajirai da masu bi duk kowa yana nan. Shikenan sai Ubangiji ya bayyana, sai ce ni ne Ubangijinku. Sai mu ce a ba kai ne ba. Shi in ya zo za mu gane shi. Sai ya bayyana da yadda za a gane shi ɗin. To sai mu ce eh bala kai ne Ubangijinmu. Sai Ubangiji ya tafi, sai mu bi shi. Da zuwan da tafiyar fa irin ta Allah ɗin, da bayyanar irin yanda yake ɗin, ba kama a ciki. A wani hadisi na Muslim da muka ce ba kai ne Ubangijinmu, Ubangiji sai ya dariya, dariya irin tasa. Ba ka da dariya da za ka kwatanta ba da baki ba, ka bar shi kawai haka ka haƙura kuma. To ai abin da shi kai fa hankalinka iyakantacce ne, akwai inda aka sa ya tsaya. To ya tsaya gate ɗin da ba zai iya tsallakewa ba ya hango Ubangiji. To komai na Allah ɗin haka yake, sai dai ka ƙyale shi kawai a haka. To shikenan sai ya bayyana ɗin da yanda Za a gane shi Allah ɗin ne, sai ya tafi, sai a bi shi, sai a ba wa kowa haske. To kuma inda za a tsallaka a shiga aljanna, sai an bi ta kadarkon jahannama, wata gada ce ta jahannama. Duk sai a tafi yiwu, har munafukan ba duka ana tafiya yiwu yiwu. Shikenan zuwa can da an fara hawa kan kadarkon jahannama, sai wutar hasken su munafukai sai ya mutu mut. To duhu ne kuwa, kuma siraɗi ne gadar, ba wai gada ce irin wannan za gani ko irin wanda gata nan haka ba, ba gada ba ce gadar, an ce siririya ce, ba tafi tsilin gashi ba, haka kuma muminai za su hauta su wuce. Siraɗi shine gadar da yake kan jahannama. To yaya wannan da duhu kuma? Ba duhun ma yaya? Ba sai Allah dai ya tsallaka ba. To don haka sai su kuma wutar ta mutu, suna tafiya. To shine kake jin Allah yake cewa muminai suna yas'a nuruhum baina aidihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana kaza kaza. To a can su kuma kafirai zaka suna cewa zaruna naqta bismi, wutan mu ta mutu, mumina ku dan tsaya mu dan dosana. Munafikai ne din, ba wutar ta mutu ba, ku dan tsaya mu da Allah mu dan dosana, zaruna ku dan saurara mana, naqta bismin nurikum. Sai mumine su waiwaye su ce irji'u wara'akum faltamisu Nura, wannan haske da kuke gani ba na nan ba ne, daga duniya muka dosano shi, au ba ku zo da shi ba ku? Yaya ai an rama ko? Yawa. To shine din cewa Allahu yastahzi'u bihim. A hadisi na Muslim kenan wannan. A hadisin Bukhari da Muslim ko wanda suka haɗu a wajen riwayarsa, shi kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu labari yayi, ya ce idan an bayyana a alkiyama Allah zai ce kowa ya nemi abin da yake bautawa ya bi. Sai mutane su bi gunki, su bi kaza, su bi kaza, ba wanda zai saura a wurin sai dai muminai da munafukan da kowa da kowa, har Yahudu da Nasara suna wurin a wancan riwayar, su ma za su saura a wurin. Shikenan sai a ce, sai Allah ya ce to ku koyo kuke jira? Ci ai abin da muke bautawa muke jira. To ku ba Uzairu kuke bautawa ba? Ku Yahudawa, ku kuma Nasara kuna cewa ƴaƴan Allah ne, su ma Allah ne. Saboda haka ga su can su ma bayin Allah ne, sai ku kauce, ba wurin ku ba ne nan. Amma munafikai su suna nan, ai su ba su ce wani dan Allah, su ba suna cewa Allah Allah ba ne, su suna wurin. To a nan ne sai Allah ya ce to a yi sujada. To a nan ne fa muminai na Allah sai su sujada lafiya lau, dama ita suka saba zuci da baki. Sai munafukan su tafi za su yi sujada din, ba za ta yiwu ba, sai su yi baya baya. Haka manzo Allah ya faɗa. Shine ake cewa yawma yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Za a kira su da su sujada, su ba za su iya ba. To a nan za su warware. Ashe da can da aka ba su wannan dan jin daɗin da suka shiga kamar sun sha, ba su sha ba. Daga nan kuma sai wuta, Allah ya kiyashe mu. To shine Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Mu Ubangiji zai saurara musu wannan rashin wannan munafincin da suke ta yi, Allah ya bar su suke ganin kamar munafincin ya yiwu. Allah ya ce yana saurara musu ne, ya amahuna, suna ta kai kawo, suna ta ɗimuwarsu fi ɗuguya ne a cikin tsallake haddi na kafirci. Kyale su yayi. Abinda Allah duk abin da kuga ana yi, Allah sai bari yayi ne. In bai bari ba, Allah ba abin da zai iya yi wa in ba abin da yake so ba. Kafiri da ya kafirce ba fin ƙarfin Ubangiji ya ba, ha wani ana wani kiransa yana faɗan maganganu, a ƙyale ka aka yi, ya ƙyale ka aka yi kafiri. Ba don haka ba, bayan da za a yi sai ka bi yanda ake so, so ake kabu da kanka kawai, ba wai an tursasa ka ba. Shi yasa kawai aka ƙyale ka. Amma da dole ne ake so ka yi, to ba yanda za ka yi sai ka yi. Yanzu abin da ake son dole ka yi shi wanda ba a baka zaɓin ba, ba hakan kake yin sa ba, sai ba za ka mutu ba mana saboda tsabar kafirci. Ce mu ba za mu mutum ba. Waye wannan? Ai ko a cikin ƙarya ma, a ƙaryace ma kafirin bai taɓa faɗa ƙarya wannan ba, da ya san sai ya mutu. Ba a bashi wannan damar ba. To rashin lafiya ce ne ba za ka yi ba, ba zai yiwu ba, saboda a nan Allah ya ɗauke zaɓin gaba ɗaya. Amma imani ko kai imani ya yarda ya saki zaɓi a wurinsa. Da haka yin kafircinka ba taurin kai wa Allah ba ne cewa ka yi abin da Allah baya so kuma ya za a yi. A'a, Allah ya yarda cewa ka yi ɗin shine isa. To
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Waɗannan waɗanda aka lissafa da kuka ji su, waɗannan munafikai kenan. Allah ya ce idan kuna neman waɗanda suka musanya wato shiriya da ɓata, to ula'ika, waɗannan su ne allazina ishtaraw dalalata bil huda, su ne waɗanda suka musanya shiriya da ɓata, wato sun miƙa shiriya sun karɓo ɓata. To idan an ce haka, to da can su ɗin tun farko imaninsu ingantacce ne kenan, ko sai suka miƙa shi suka karɓo kafirci? Haka za a fahimta. Eh, zai yiwu a fahimci haka, zai yiwu kuma ba haka ba. Ta yadda za a fahimci haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wani wanda zai faɗo duniya ya ce in ya, to zai faɗo a musulmi ne. To da ya faɗo a musulunci, idan ya yi kafirci ko munafunci ko me ma, ya yi mai kenan? Ya musanya me da me? Ya musanya wato wannan imanin da ya faɗo da shi da kafirci. To kaga a nan sai ya tabbata ulaika da jinsa wa zata bil huda. Ko kuma a'a, ba haka ba, da nace ba haka din ba, abin nufi da suka zo din da farko sun shigo musulunci da imani na gaske, daga baya ne suka canja, suka samu shakka, suka fita daga ciki. Kaga nan sun musanya imani da kafirci kenan bil huda. Allah ya ce to idan ko wannan shi ciniki, duk abin da zaka bayar ka karɓi wani, ai ciniki kenan. Eh, kana da kaya ka bayar a baka kuɗi, ba shine ba? To Allah ya ce in ciniki ne wannan abin da suka yi, suka ba da imani suka karɓi kafirci, ma rabihat tijaratuhum, ai wannan ba su yi riba cikin cinikinsu ba, sun ma rasa uwar kuɗin ma sun rasa ta, ba ma riba ba. Wa ma kanu muhtadina, ba su shirya a cikin abin da suka aikata ba, ba shirya wannan ba abu ne mai kyau ba. Wanda duk ya ɗauki zinare ya je miƙa ya karɓo baƙin gawayi, in ciniki ne wannan ciniki bai ba. Bai yi ba. To.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.